Maza da mata, ga naku Dr. Umar Dabino Herbal Medicine, maganin kansa, maganin basir, maganin sanyi, maganin ulsa. Idan kana buƙata, ga namban waya nan ka kira ko ni ko kuma mai kamfanin Dr. Umar. Kilishi mai tsafta a gidan damben Ali Zuma Ɗan Yabo, Alhaji Sa'adu mai kilishi shine yake sai da kilishi a ƙofar gidan damben Ali Zuma Ɗan Yabo, daidai Abuja da kwa. Na ce ka zo ka samu kilishi mai tsafta mai nagarta. Na gode, ga nan ban waya nan ku kira idan kuna buƙata.
Gashi Allah ya kawo mu Kano. Di Malam Abasu, Allah ya kawo ni Kano. Farkon ɗaukan bidiyo na kenan a Kano yau, gidan ciyaman ɗan Liti. Gashi nan za mu fara aikin ka'in da na'in. Masoya, muna muku fatan alkhairi. Ga damban nan, abokan dambe suna ta ɗauko abokan damben su a rubuce an zuba, kowa ya ɗauka. Gashi nan inda kuna gani nan Kano ne, da kun gani kun tabbatar da cewa nan Kano ta Dabo tumbin giwa ne. Allah ya kawo mu Kano yau. Saboda haka masoya, ku mana fatan alkhairi. Mana fatan alkhairi ga nan a Kano, kuma kwana 2 zan ci gaba da kawo muku damban Kano insha Allah.
Wallahi sai ya rabu. Ga sunan dai mun haɗa muku dambe guda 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 nawa? Guda huɗu. Da kuma kai tura kai ma in ba su kai kuɗa ba ce ga masu ne. Suka tsaya ba gari ba wani ba bidiyo kuma wani ya ɗauka ya tura ma. Gobe. Allah baka lafiya.
Ga wannan dambe, dambe na farko kenan a ranar yau, 4 ga wata, Litinin. A damban da kuna gani ana fafatawa. Wannan shine damban Kano, gidan ciyaman Mamman Ɗan Liti. Na za a je a sha ruwa a dawo. Ga wani sabon dambe nan shi ma. Wannan dambe mai zafi ne. Wallahi ya sumar da shi. Masu dambe, ga dambe na tsakanin Ɗan Jamilu. Wallahi.
Baka baka aiki ya kare.
Magana a saurara. Ina na gawuna. Ina na gawuna. Wannan kai.
A nan ban da ɗan daba a watan nan Musa.
Wannan kai. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Subhanallah. Kaga shi. La ilaha illallah. Subhanallah.
Wannan dambe ɗan daba a watan nan Musa.
Subhanallah. Aka ji. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. An kaji. Wai Allah. Ya gaya maka. Ka gaya wa Fulani. Ka gaya wa Fulani. Shaɗi ma muna nan. Bai wasa biyar. Shaɗi ma muna nan. Ta.
Wannan dambe gashi na kowa ya gaji. An yi kiki kaka.
Wanda aka ci ana kallon kallo. Akwai kallon kura.
Wannan dambe kiki kaka kenan. Abdullahi mai shago daidai yana gaisuwa. Damban dogon sarka da bahagon manta. Gashi nan za a fafata shi yanzu.
Allah sai
A damban na hura.
Ya ce jama'a yana godiya. Ya ce jefa ya kwashe. Ya ce wallahi tallahi alhamdulillah. Ya ce ya gode, Allah ya saka da alheri. Eh, ya ce da mutanen Saudiya da ko'ina wanda suke masa addu'a, ya ce ya gode. Ji an gwada mai gata. Ya ce ya gode, Allah ya saka da alheri. Da kula wannan kai. Dan da sarka da tsoron ya fada ba shi barinta.
La ilaha illallah, ayyana wasa ga hura wannan kai. La ilaha illallah, ala rasuli.
Ga damban nan tsakanin Bahagon Manta da Dogon Sarka.
Subhanallahi. Da Allah ba haka ya dawo. Wai ne kenan. Gaishe ka hura ya mutu. Subhanallahi. Gaishe ka ba sarka. Gaishe ka dogon sarka. Gaishe ka dogon sarka.
Wallahi Bahagon Manta, Dogon Sarka.
Bahagon Manta, dogon sarka. Za a sha ruwa dawo. Za a sha ruwa dawo. Ya daure. Sauran ya la ilaha illa shi kenan.
Wallahi Dogon Sarka ya buge Bahagon Manta.
Alhamdulillah.
Dogon Sarka ya buge Bahagon Manta. A shagon Kosilaye nan yana daura hannu, za su yi damba da shagon Inda. A shagon Inda can za su yi damba da shagon Kosilaye. A nan mana an huda tsakanin shagon Kosilaye da Bahagon Inda.
Musa, kun sani ba, kudawa, yalo, kun sani ba, duk wanda yake ƙoƙari, kullum yana yin dambe, shi ya kamata a riƙa sa da ƙoƙari, ba shashasha ba. Duk wanda ke yin dambe da gobe, shi ne ya kamata ya samu ya zo a samu.
A damban nan an dawo. Shagon Inda, Bahagon Inda, shagon Kosilaye.
Wallahi. Yanzu za ta kare. Yanzu za a yi ta kare. Yanzu za a yi ta kare.
Karen gida ga kura.
Kai da magobiri.
Ga rago ga
Bahagon Inda. La ilaha illallah.
Inda bangali ya huta.
Na da Allah da hagu inda ba za a yi. Dan magobiri da gudu. Subhanallah. Subhanallah.
Inda ya Ya huta.
Sai ga magobiri.
Wallahi.
Ya tsallake rijiya da baya.
Ya dafa. Shagon Kosilaye ya buge Bahagon Inda.
Kilishi mai tsafta a gidan damben Ali Zuma Ɗan Yabo, Alhaji Sa'adu mai kilishi shine yake sai da kilishi a ƙofar gidan damben Ali Zuma Ɗan Yabo, daidai Abuja da Kwa. Na ce ka zo ka samu kilishi mai tsafta mai nagarta. Na gode, ga nan ban waya nan, ku kira idan kuna buƙata. Maza da mata, ga naku Dr. Umar Dabino Herbal Medicine, maganin kansa, maganin basir, maganin sanyi, maganin olsa. Idan kana buƙata, ga namban waya nan ka kira ko ni ko kuma mai kamfanin Dr. Umar.